Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Safiya Abubakar Masanawa. An haife ni a jihar Katsina. Shekara ta 25. Na yi nursery school da primary school ina a Maryama Ajuri Memorial International School. Sannan na yi secondary school ina a Government Girls Science Secondary School, Sandamu. Sai na yi jami'a a Jami'ar Alƙalam University, Katsina. Ina da shekara 25. Ni 'yar kasuwa ce, content creator, sannan kuma ina sana'ar girke-girke, sannan kuma ni ce CEO ta Surface Kitchen and More. Yadda na fara sana'a, yadda na shiga cikin harkokin kasuwanci, da farko dai na fara da sana'ar milk candies, zan iya ce tuwon madara, gullisuwa, baban dodo. So lokacin hobby ɗina shine make up. Ina so in riƙa yin make up sosai. So that time ina boarding school, so I have no much time about that, ka gane? To kuma da na gama, bayan na gama secondary school, sai na dawo gida na ci gaba da milk candies din. Ina jiran admission lokacin. So still ina yi, sannan kuma idan na yi, zan yi hoton abin da na dafa, kamar abinci ko snacks, zan hada da candies din. So zan yi posting pictures masu kyau, zan yi posting a social media accounts dina. So by that time sai na jawo ra'ayin mutane, suka fara tambaya ta nawa, nawa, nawa. And lokacin ne kuma bani sayar da abinci ko snacks ko wani abu. So kawai sai mind ina ya bani nima, why not in fara saidawa, maybe abin zai anshe ni. So a haka na fara, a haka na fara. Ban mancewa lokacin na samu contract, wani ya bani contract za ya yi aure, yana son abincin ɗaurin aure, that is 100 take away na shinkafa. So daga nan na fara, kuma alhamdulillahi da na yi, an ta taimaka min, though it's my first time da na fara yi, and it was successful. So daga nan na ce ma kaina, yes, I can do it, in ci gaba. So that is where the journey starts. Eh, gaskiya zan iya cewa kowane event in dai aka yi inviting ɗina, to zan yi ƙoƙari in ga abin ya tafi daidai. Misali, events ɗin da nake zuwa akwai na suna, biki, bridal shower haka na amare, picnic, reunion na 'yan makaranta, da irin get together haka dai, da sauran duk wani events ɗin. Alhamdulillah, gaskiya the journey is not easy. To na farko dai, kamar yadda na fara, one of the best thing da na yi ma kaina da su wanda suke aiki ƙarƙashina, na farko muna iya ansa abu sai a ce idan an gama za a kawo, ko kuma irin family haka. So da aka fara samun issues haka, so sai muka yi kanmu kawai abu guda ɗaya: payment validate everything. Kamar a ce payment validate order. Idan kana son abu, wani zai iya cewa zai iya bada kuɗi, kamar rabin kuɗi, kafin a je a yi zai cika. So gaskiya idan aka yi haka, yes, za a dafa abinci, amma ba za a je abinci a wurin ba sai mun da ganin sauran cikon kuɗi. And gaskiya for ingredients ko wani abu, transportation, komai yana tafiya daidai, a rubuce yake, da faɗuwa da riba, ka gane? So gaskiya I have no problem with that, saboda ni yanzu idan misali, for example, zan dafa one bag of rice, so ban da irin wannan manyan tukunyan da ake dafawa, so I have to charter keke NAPEP in je in yi renting tukunyai da zan yi girki da ita. Sannan after, immediately ana gama wannan sanwan, za a je za a yi returning ita tukunyai, because idan tukunya ta ƙara kwana ɗaya, still charges may apply, ka gane? So komi kaga irin wannan a rubuce yake. So za a rubuta ga abin da tukunya za ta ci, aje a yi renting ɗinta. Wani lokaci ma muna samun problems da kamar masu NAPEP, idan ka ɗauko tukunya, baƙin tukunya, za su ce zai ɓata musu abu. So sai dai kawai ka ce za ka charter NAPEP ɗin baki ɗaya. And ko kafin a kawo tukunyar daga inda kake, za ka iya costing 1000 naira. To a hankali da na gane, so kaga shi ma wannan is on plan, ka gane? So za mu rubuta an ansa kaza, an yi wannan, an yi wannan, ga nan a rubuce. Kuma in an gama, alhamdulillah, kuɗin suna fita kuma yana tafiya daidai. Komai a rubuce yake, komai kuma a tsare yake. Kamar yanzu idan na samu kira kamar daga wurinka, kana son abinci za a yi na biki ne ko suna ko wani abu, To ina da flyer, price list, abin a rubuce yake, ya danganta da abin da kake so. So zan tura maka via WhatsApp, ka duba ina son wannan na kaza, ko kuma babban shi kake so ko ƙaramin shi kake so. So in aka gama, ka gama zaɓar da abin da kake so, zan tura maka account number. Idan rabin kuɗi zaka sanya, ranar da za a je aiki zaka yi da cika kuɗi, sannan sai a je. Idan kuma complete payment zaka yi, falillahi hamdu, kaga shi kenan. Yes, so gaskiya alhamdulillahi, ka san akwai plans, kuma zaka iya tsara abu kana so ya tafi yadda kake so, kuma at the end sai kuma ya zo ba haka din ya tafi yadda kake so ba. So challenge na farko da na fara facing, bari baka wani example. Akwai wata amarya da ta yi min magana, tana so za ta yi event na kamu ne, and kuma ta ce min event din like tana so ta making din shi very light, ka gane? So in fact ma maza ba za su je wurin event din ba, mata kuma ba su tunanin kamar mutum 100 za ya halarci wannan abun ba. So mun yi magana da ita, komai, ta tura min kuɗi, ta ce mani dan Allah event din na rana ne, babu African time, I should be there by 3 p.m., I think she said. To alhamdulillah, ranar mun je da ni da ma'aikata na. Lokacin da muka je hall din inda ake event din, ina tunanin lokacin ko ƙarfe 4 ba ta yi ba. Amma unfortunately abin da muka je muka fara iskewa, lokacin da muka je lokacin ake decorating na hall din, ba a fara event din ba. So kaga shi ma wannan challenge ne. And at long last kuma ba a fara event din ba, is like after Maghrib prayer sannan amarya ta zo hall din. So kuma ana a haka, kafin a fara sai ta aiko mai yan uwanta su biyu da kuloli irin manya warmers din nan. Ta ce min mamata tana gida, she will not be able to attend the event, so she's waiting for food at home. And after that, the asharalle men she invite too, ta ce a ba su abinci, and that asharalle men are about 12 people, I think. So before the event start, plates 30 babu, ya tafi. And mutanen da suka zo, wasu sun zo event din wurin ƙarfe 4, ƙarfe 5, ka gane, suna zaune suna jira, sun fara jin yunwa. Zan iya ce maka mutum 150 ya zo cikin hall ɗin nan. And kuma mazan da ta ce ba za ta yi inviting ba, akwai ango, akwai abokan ango, sun ta san masu 30 by that time. So lokacin kaina ya fara halbawa. Yes, I don't know how to do it, amma kuma ban san ta yaya, ban san ta ina zan fara ba, banda yan ƙananan ƙananan yaran da ake zuwa da su event ɗin nan. So kawai sai ta ce wai a yi haƙuri, ta fara wallahi tallahi nan, wallahi tallahi ta fara. Kawai wanda ya samu ya samu, abin da za a yi kenan. So immediately ana fara serving abinci a gurin, kafin ka ce mi, su mutanen wasu sun yi noticing abincin ba zai kai har inda suke so ba. So kafin ka ce mi, an rufe wurin inda muke raba abincin. Wannan ya kawo, ki bani zan kai ma driver ɗina waje, ƙannena na can an hana su shigowa, ba su da pass, ka gane irin abu. So before you know it, kuma su mutane ba za su yi blaming amaryar ba, ka gane, za su yi blaming ɗin mu da muka zo raba abinci. So wannan wani babban challenge ne, dan ban bar wurin nan ba sai ƙarfe 9 na dare. And ko da na koma gida na wahala, ranar har masassara sai da na yi, ka gane irin abu. So gaskiya wannan challenge ne shi ma. Sannan still akwai challenge inda idan kamar yanzu an je serving na abinci, kamar taron suna haka ko wani abu, akwai irin, ka gane, rich aunties irin na family ɗin nan wanda sun nuna yes, mu mun isa da abun. Wani zai iya zuwa kawai ya kawo miki plate, kawai ki zuba min nama. And su kuma wanda suka ɗauko ka abun, sun kawo ka ne don ka tsare musu dukiyarsu, don saboda su abun gan wannan haɗama da ake, shi yasa suka kawo masu raba abinci. To daga nan sai a fara wallahi tallahi, ni zaki ci ma mutunci da girma na, na fi ƙarfin abu. So in ka fi ƙarfin abu, you will not come for it. So nan ma akwai challenges, amma still dai muna coping dai haka, alhamdulillah. Saboda in haka ne, mun riga mun saba da irin wa'annan mutanen, ba za ka biye musu ku ta hayaniya ba, kawai dai za ka ɗauke kai, shikenan. Sai kuma still let me give you one last example. Akwai challenge da ake facing na idan an je raba abinci ko wani abu, wani zai iya cewa zai ɗauka abinci ya kai ma ko driver ɗin shi a waje. So idan an kai abincin, sun gama cin abincin, kafin kuma a maido maka plate ɗin da aka ci abincin, daga nan suke yin missing. So I don't know ko tafiya suke yi da shi gida ne, ba za su dawo da shi ba, ɗaukewa ake yi. So nan ma wani babban challenge ne da muke yin facing.
Sai kuma ko mutum ya ce yana son ka kawo mishi ma'aikata za su raba mishi abinci. Sai ka ce kana son mutum huɗu ya ishe ya zo ya raba maka abinci, and sai kuma ka zo ka iske wurin mutane, most especially kamar ranar yinin biki. Ta ya za ka yi expecting namiji huɗu su kai ma kowa da ke wurin nan zaune abinci? Kaga it will not be possible. So kaga shi ma wannan babban challenge ne da muke facing, wanda mutanen mu har yanzu sun ki wayewa da haka. Wani ba zai iya fidda kuɗi ya sanya ma'aikata da yawa, kamar ya kawo mutum 10 ko mutum 12 maximum, wanda zai raba abinci, kowa ya samu abinci ya ci abinci a wurin. So wannan ma challenge ne gaskiya. So yadda nake samun customers ɗina, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah na 'yan uwa da abokan arziki. Wani idan suka ji wani yana nema, za su yi sauri su ce nima akwai 'yar uwata ko akwai ƙawata da take yi kuma ta iya sosai. So za su tura musu namba ta, sai mu yi magana, kuma alhamdulillah komai zai zama successful. Sannan networking, inda nake mostly nake samun customers ɗina a social media handles, zan iya ce maka Facebook da TikTok. Sosai gaskiya ina samun customers a nan, don ba ma a cikin garin Katsina ba kaɗai, garuruwa daban-daban. Don zan iya ce maka ina siyar da, kamar misali fara, ina siyar da fara, zan iya ɗauka daga nan Katsina a kai har Lagos, garin Yarbawa, Abuja, ka gane? So kuma duk ta wannan social media handles ɗin, duk ta nan na samu wa'innan customers ɗin. So alhamdulillah with that. To gaskiya ina jin daɗin kasuwanci na sosai da sosai, saboda na samu ma'aikata wanda muka haɗa gwiwa muke yin aikin nan, saboda tun kafin business ɗin ya ƙarfi haka muke tare. So gaskiya suna bani haɗin kai sosai da sosai, kuma ina jin daɗin aiki da su. Most especially akwai dattijuwa, zan iya ce maka wacce take ta girme da wurin shekara 20. To tana guiding ɗina sosai akan ni wasu abubuwan da ban sani, saboda ni gaskiya ban taɓa zuwa makaranta ta koyan abinci ba, ko in je in koyo yadda ake yi. To amma nan gida family za su taimaka da su kansu, ina samun wannan taimakon. To alhamdulillah, gaskiya ni ina so in yi achieving abubuwa da dama. Za ka ji mutane suna cewa a buɗe babban restaurant ko wani abu. To ni gaskiya I'm not after restaurant. In so samu ne in samu kitchen babba, at least kamar kitchen guda biyu, kamar inda zan yi sanwa abincin gargajiya, wanda zan yi girki na mutum da yawa, sannan kuma gudan wanda zan iya kamar content creating, wanda zan riƙa videos ina sanyawa a social media handles ɗina. So ni gaskiya idan na samu wannan, I'm okay with that, alhamdulillah. To alhamdulillah, gaskiya akwai albarka sosai cikin kasuwanci sosai da sosai. Ba ma kamar sana'a abinci ba, akwai a wayar kama kaga za ka iya business, kana zaune a gida ma za ka iya yi. Sannan irin small business ɗin nan da mutane suke so, kaka gani kamar wai wahala ce in ka fara kafin mutane su san da kai. Yes, kowa da haka ya fara, amma me, a hankali idan kana running race ɗinka, a hankali za ka zo har inda kai ma kake so ka zo wurin, inda mutane za su ba da example da kai. Kawai just tell yourself you can do it. Work hard, work hard, be on your own and be yourself. Shine. And idan ka ga kamar ba za ka iya ba, idan ka samu kamar discourage zan ce ko me, just tell yourself that you can do it on your power. Shine kawai. Sannan kuma business abu ne mai matuƙar amfani. Kamar yanzu, for example, irin sayan data ɗin nan da ake yi na waya. Idan kana samun 'yan ƙaramin kuɗinka suna zo maka, at least kai ma za ka siya. Ɗan anko ɗin nan da ake yi na ƙawaye, kai ma you can do it by yourself. Ba sai ka tsaya mama ba ni ba, baba ba ni. Kai kanka family, ƙannenka, wani zai iya zuwa makaranta ko wani abu, you can help him da abun da ka samu. Sannan kuma gaskiya alhamdulillah, being an entrepreneur often comes with, let me say, freedom, comfort than often being an employee. And being an entrepreneur comes with independence. You are running your own business, you are your own boss. Akwai lifestyle, you are the in charge. You just want it the way you want, where and how you want to do it. So this is one of the best rewards in running a small business.
And 90% of female, not even female entrepreneurs who decide to run small business, they are often happy. Let me say they are what happy and very, very happy about it. 90% of them. Yes, there are disadvantages, amma with that disadvantages zaka iya coping kuma ka ci gaba. And lafiya lau you can make it. And abin da zan ce shine akwai programs da ake yi na kamar entrepreneurs ko online ko wani zai wata ƙungiya za ta iya ɗaukar nauyi ta yi taron yadda kawai za a faɗakar da ku kan hanyar kasuwanci. So no matter what ko no matter how busy you are, ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ki yi attending wannan programs ɗin. Don da yawa akwai abin da za ka yi benefiting, akwai abin da za ka koya daga wa'innan programs ɗin. Most especially yadda za ki iya magana da mutane, yadda za ki daidaita da customers, yadda za ki samu followers ko kuma masu sayan abubuwanki. Zan iya cewa ma yadda za ka iya packaging ɗin abu yadda zai tafi da zamani kamar yadda ake amfani da shi a zamanance. So that's it. To gaskiya akwai abin da ya ban dariya kuma da farko dai raina ya ɓaci. So sai kuma daga baya da na zo ina tuna abin da ni da wa'inda abin ya faru a gabansu mun sha dariya sosai. So mun je wani kamu ne da daddare a Katsina Motel. So akwai irin ka gane wanda zai ce shi ai amarya ƴar uwata ce, so zan yadda na ga dama. So ta zo ta ansa abinci, ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo. So na ƙarshen da ta zo sai na hana. Sai ta ce ai ita ta fi ƙarfin abu, za ta kai ma wasu. Na ce idan ta yi haƙuri kowa inda yake za a ɗauka a je a kai mishi. So ita kuma abin maybe haushi ta ji, kuma ni ban yi mata magana da zafi yadda za ta ji zafi ko wani abu. To kawai ita ta yi fushi ne irin na nuna mata bata isa ba. So a gabana plates ɗin da na zo da su a gabana ta ɗauka plates ɗin ta fasa. Sannan kuma ta tafi da shi. So an ce za a biya, nan aka ɗan fara ya hayaniya. So abin sai aka settling ɗin shi ya wuce. So da na dawo gida, da muka dawo ana mai da yadda aka yi, gaskiya da na tuna abin na yi dariya sosai, mun yi dariya ma duka ma abin ya bani dariya sosai. To sunana dai kamar yadda na faɗa, sunana Safiya Abubakar Masanawa. Mostly an fi sani na da Sophie's Kitchen ko kuma a ce man Masanawa. To handles ɗina yadda za a same ni, akwai Facebook ina amfani da Sophie's Kitchen, Instagram ma still Sophie's Kitchen ne, sannan TikTok account ɗina shi ma Sophie's Kitchen ne. Sai inda za a same mu ko a WhatsApp, WhatsApp line ɗinmu shine 090 31 77 62 86.